Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Wannan Ce Kaddarar Mu, wanda Aisha Iba Gudu ta rubuta. Sai kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin Wannan Ce Kaddarar Mu, babi na 18. Bayan shekara 4 da suka karu akan shekarun Ummita, ta ƙara girma, kyawun ta ya sake fitowa sosai. Duk wani halitta na kyawun ɗiya mace da ɗaukar hankalin ɗa namiji sun gama bayyana a jikinta. Doguwa ce sosai, sai yar siririya ce, farasal irin farin nan da ke sheƙi tamkar wacce take shafa madara a jikinta. Haka yanayin tsarin jikinta irin figure eight ɗin ce, mai cikakken ƙirji ce, dukiyar fulaninta masu shegen kyau da ɗaukar hankali daidai kirjinta, sannan a tsaye suke cak masu gindin tasa. Fatar jikinta a kwance take luwai-luwai, ga kyau ga laushi, ko za ta shekara bata shafa mai ba skin ɗinta ba zai yamutse ba. Tana da madaidaitan faffaɗan ƙugu mai haɗe da hips madaidaita. Batun bamban sai zuwa gaba, saboda rashin jikinta bai gama bayyana su ba. Tana da daradaran idanu masu kyau waɗanda suka wadatu da gashin ido masu matuƙar birkita kwakwalwar duk wanda ya kalli jikinsu. Haƙoranta masu haske ne ɗauke da dadashi mai duhu, gata da siririn hanci da ƙaramin baki da dimples wanda ko magana ta yi sai sun loɓa, ko cikin ɓacin rai take sai sun nuna, da zarar ta yi murmushi kuwa ji za ka yi kamar ka sure ta ka gudu. Sai wadataccen suman kai da gashin gira wanda suka kusan haɗewa da gashin kanta. Tsagun bakin da aka yi mata suna sai mata kyau da suka yi kasancewar ta fara. Ga wani masifaffen jin kai da ya sarkafe ta, da zarar ta gama aiki sai karatu da kwanciya, sai kuma kallo tare da narkewa a jikin mahaifiyarta. Kullum mama na ci gaba da rarrashinta tare da mata nasiha akan rayuwar duniya. Tabbas nasihar mama na shigarta sosai, girmanta ya zama soborin saboda ta taso babu walwala da sakin fuska, sannan babu yawon magana. A cikin gidan taka tsantsan take da kowa, har uban gayya Ma'aruf fuskar ta babu annuri ko kaɗan, sai dai duk lokacin da aka ce mata fuska ko mamanta ba ta yarda sai ta rama, amma idan baka shiga lamarinta ba babu ruwanta da mutum. Alhaji Ibrahim ya samu ci gaba sosai a rayuwarsa bisa matsayin mahaifin Ma'aruf da ya maye gurbi a kamfanin su na oil and gas. Gaba ɗaya su suna zaune a state ɗin Small London
da ke unguwar Daji. Gidan da Alhaji Ibrahim ya kira ya yi shi bangare-bangare. Kyakkyawan gida ne, ginin zamani mai kyawun gaske. Samarin gidan su ne ke zaune daga farkon shigowa. Shi kuma injiniya yana ɓangaren hagu, Alhaji Ibrahim na ɓangaren dama, sai ɓangaren Inna da na Hajiya Umma da Hajiya Mama, kowa ɓangaren sa daban, kuma duk sama da ƙasa ne, har na Hajiya Inna bene ne. Sai dai ita a ƙasa take rayuwa, saman ta barwa jikokinta na gurin Anti Salma. A wannan lokacin Kabir ɗan Anti Salma yana da ƙanne huɗu: Aisha Siba wacce suke kira da Aslamiya, Maryam, Ammar. Bangaren Saudat kuma tana da yara bakwai: Abdulmalik, Rehan, Khadija, Sa'adatu, Sadam, Saifullahi, Sadiq. A ɗakin Hajiya Umma tana da yara huɗu: Abdulrahman ne ya kasance babba, sai Ma'aruf, sai Hauwa wacce suke kira da Jidda, sai Amina. Har lokacin kan injiniya da Alhaji Ibrahim a haɗe yake. Alhaji Ibrahim mutum ne mai mutunci da tarin tsaftataccen dukiya wacce aka sarrafa ta ta hanyar da ta dace. Duk yaran gidan karatunsu na sakandare a St. Joseph International School suka kammala. Ba ƙananan kuɗi Alhaji Ibrahim yake kashewa akan karatun 'ya'yansa da na ƙanwar shi Ummu Salama da injiniya yake ba. Ba don gazawar iyayensu ba, sai don kyautatawa da kuma ƙauna irin ta 'yan uwantaka. Har wannan lokacin Hajiya Mama da Hajiya Umma kansu a haɗe yake tamkar 'yan biyu. Hakan ya ba su damar haɗa kan yaransu. Idan ba ka yi musu kyakkyawan sani ba, zai yi wahala ka bambance tsakanin ɗan wannan ɗakin da wannan ɗakin, ko kamannin yaran gidan iri ɗaya ne. Most especially Ma'aruf da Ummi ta tamkar an tsaga kara, komai nasu iri ɗaya ne, babu wani bambanci. Idan ma akwai bambanci, shi ya kasance namiji, ita kuma ta kasance mace. Ummi ta da Amina shakuwar da take tsakanin su ta wuce a kwatanta, domin hatta bacci baya raba su, sukan kwana a duk inda suka so. Su sai Hajiya Mama ke jin su a jiki, dan ita mace ce mai barkwanci, ta mai da su tamkar ƙawayenta, duk inda take suna liƙe da ita. Har lokacin diyar Hajiya Mama ɗaya bata gane sake samun wani haihuwar ba. Kullum sake godiya ga Allah take da ya azurta ta da samun ta a rayuwa, yayin da a lokacin shekarar Ma'aruf 27 cif a duniya, yana matakin ƙarshe a jami'ar Bayero shi da Rehan, shi kuma Usman yana Kwatano gurin mahaifinsa. Tunda suka ƙare secondary school mahaifinsa ya buƙaci ya dawo, ba dan ya musguna wa mama ba, sai dan ya rage mata sauƙin wahala daga Hajiya Inna da take kallon kamar ana wahalar mata da ɗa da dukiyarsa ne. Hakan kuma ya sa Ma'aruf ya fahimci lalle ba mama ce ta kawo shi duniya ba, duk da an sha faɗa masa hakan bai yarda ba. Ko da ya san da hakan bai taɓa sauya mata ba, yana nan tamkar ɗan cikinta, don ko mahaifiyarsa ba ta nuna masa wani abu ko.
Ko nuna cewar ita ce ta haife shi. Tsakaninsa da ita gaisuwa don komai nashi na ɗakin mama, yayin da Alhaji Ibrahim shi kuwa tamkar ɗan uwansa ya ɗauki Usman, baya bambanta shi da 'ya'yan 'yan uwansa. San bai ji daɗin komawar Usman ba, amma babu yadda ya iya tunda mahaifinsa ya ce zai dinga zuwa musu hutu duk lokacin da hakan ya samu. A zamantakewar mu'amala, Saudat har lokacin tana nan kamar yadda take, ba ta da kirki, sannan ba ta da haba-haba da mutane saɓanin yaranta. San ba ta da sauƙin kai, ga zafin rai, ba su fiye jituwa da mutanen gidan ba, ga mungun son 'ya'yanta akan 'ya'yan mutane, babu abin da ba za ta yi akan yaranta. Ta sha biyu Ummi ta har ɗaki akan sun yi faɗa da yaranta. Idan Ummi ta yi galaba akan su, haka za ta zo ta yi ta zage-zage a gaban Hajiya Mama, amma sun ba ta ɗaga kai ta kalle ta, sai dai idan ta fita mama ta janyo Ummi ta yi ta rarrashin ta tana mata faɗa. Ummi ta rushe da kuka, mama har taya ta kuka take, tana son barin Ibrahim da danginsa, amma idan ta tuna Ummi ta sai ta sake sanya zuciyarta haƙuri. A lokacin takaicin kanta ta dinga yi da bata bar gidan tun kafin ta haifi Ummi ta ba, su yi rabuwa ta har abada. Bangaren matsalar Inna kuwa, Ma'arif ne ya ruguza dukkanin wani iskancin ta da ta yi wa mama, yake rufe ido ya gurza mata har da dogon gaba. Ba gashi ita kuma Allah ya jarabce ta da ƙaunar sa, ba ta iya dogon fushi da shi, ko fushi yayi da ita sai ta yi zazzaɓi, don haka ta rufa wa kanta asiri ta ɗan sadu da ta rage wani abu. Injiniya ya ɗauke ta Abba nauyi kai yara makaranta tun lokacin da ya siya wa Malik mota, wanda ya soma dawowa daidai, shaye-shayensa ya yi sauƙi ba kamar da ba. Don lokaci ƙoƙari ake a masa aure domin ya sake samun nutsuwa, don tuni Abdulrahman da Kabir sun yi aure. Abdulrahman ya aure Aisha diyar Anti Salma, suna zaune a Difoma, shi kuma Kabir yana auren diyar aminin mahaifinsa. A daidai wannan lokacin walimar saukar Alkur'anin su Ummi ta tashi ita da Minal da Sa'ada. Ana washe gari walimar, mama ta ba wa Ma'aruf Stone, ta ce sa wa Ummi ta a jikin shaddarta sannan ya goge mata kayan. Babu musu ya amsa kayan, darajar mama, don babu abin da za ta sa shi ya ƙi. Gurin walimar ya cika makil da jama'a, baka gane mutane, kasancewar babban makaranta ce da ta amsa sunanta, sannan ta tattara manyan malamai. Kowace ɗaliba ta sha farar shadda sol da abaya da mayafinta, maza kuma farar shadda kai da hula, babu wanda bai je ba a family ɗinsu. Hata Ma'aruf ya je saboda mama, sai dai har lokacin da aka soma kiran ɗalibai uku uku suna karatu, saboda da yawan su Ummi ta bata hallara ba, tana gida bata gama shirin ta ba saboda sanyin jiki, yayin da Rehan ke tsaye zaman jiranta yana taya ta wasu abubuwa, har sai da ran mama ya kai ga ɓaci sannan ta hanzarta ta fito cikin takunta na yanga ta shiga gaban mota suka bar gidan. Dab da inda jama'a suke yi fakin suka fito a lokaci ɗaya, tana fitowa idanun mutane suka yi ca a kanta. Didi wani mutum mutanen da ba su kalle ta ba saboda kyawun da ta yi. A hankali take taka ƙasa kamar mai tausayin takawa. Yaro Rehan na biye da ita. "Ki saki ranki please, yau fa ranar farin ciki ce." Duk yadda yake mata naci. Kin sakin fuskar ta yi saboda idanun mutane da ta ji suna yawo a jikinta. Ganin faduwar gaba da kirjinta ke yi, sake tamke fuskar ta ta yi har ta karaso gurin zaman ɗaliban, amma ba ta daina jin idanun jama'a a kanta ba. Yayin da Rehan wanda ke biye da ita ya juya ya koma. Wani malamin Islamiyya su da ke mungun santa, Malam Annafi, ya dube ta ya murmushin, "Na san sai kin zo latti ai, amma za mu haɗu a makaranta ne, sai na miki bulala a shirin masu kyau." Ta yi murmushi kawai ta samu guri cike da sanyin jiki ta zauna akan kujerar da ta kasance tana jiranta. Lokacin da aka kira ta karatu, babu wanda ya san an kira ta daga cikin 'yan gidansu saboda yawan mutane, sai ma Ma'aruf ne ya gaya wa musu an kira ta sannan suka taso. Lokacin har ta fara karatun Suratul Ibrahim cikin zazzakar murya mai daɗi da saka natsuwa. Duk tarin jama'ar da ke gurin babu wanda bai samu natsuwa a dalilin sautin muryar da ta kara da gurin ba. A hankali yan uwa suka soma yi mata liƙi, kowa na alfahari da ita, hatta malamai na alfahari da ita. Ta samu kyaututtuka da dama sakamakon kokarinta da tsafta. Ta yi hoto da kowa amma ban da Ma'aruf. Ko da mama ta yi mata magana ta yi ta gaji ta shige cikin a gurin walima ta yi samari daban-daban da suka nuna suna son ta, amma ta ki kula kowa. Ummi ta bata kula samari, duk wanda ya ce yana son ta shikenan sun raba hanya, sai dai idan bai furta ba za ta ci gaba da gaisawa da mutum, amma da zarar ka furta ba ita ba kai har abada, ka zama makiyinta. Manyan mutane na son ta, haka 'ya'yan manya masu arziki da kyau da manyan gida da motoci, amma ita ko a jikinta ba sa burge ta, har ake tunanin ko aljanu gare ta. Shi ko Ma'aruf ya riga da ya san babu wani aljanu, kawai tsabar iskanci ne. Bari mu koma cikin labarin. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.